Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiye mu a wannan makaranta tamu mai albarka ta Alfasaha Institute Online. Barkanmu da sake saduwa a wannan bidiyo namu na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah ‘yan uwa shine darasin mu na huɗu a cikin ɓangaren ɗaukan hukunce-hukunce akan azumi na watan Ramadan. Idan wannan shine farkon zuwa ka wannan tasha tamu ta Alfasaha, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ta yin darasin mu na gaba insha Allah zai zo maka. ‘Yan uwa, a baya mun ga abin da ya shahi a darasin mu na uku, mun ga abin da ya shahi rukunin azumi, ma'ana rukunan da in babu su azumi babu shi, ma'ana dole he da su azumi ke inganta. A yau insha Allah za mu ga a darasin mu na huɗu wato ainihin sharuɗan azumi, ma'ana sharuɗan wajibtin azumi, ko kuma mu ce sharuɗan ingancin azumi. Ma'ana idan babu wannan sharuɗan azumi bai inganta ba. Dole sai wannan sharuɗan guda biyar su inganta, sun tabbata, sannan azumi shi ma ya inganta kuma ya abin nan ya tabbata. A yan abu na farko shine al-islam, shine musulunci. Abu na farko daga cikin sharuɗan azumi, dole a same ka kana musulmi. Kaga arne da zai azumi, azumin shi bai yi ba, ko kuma a ta yau ka yi ridda ka bar musulunci, azumin ka koda ka yi bai yi ba, dole ka sake shigo a cikin musulunci, sannan azumin ka zai samu menene, zai samu karbuwa. Sannan sharaɗin ingancin azumi na biyu shine al-bulugh aw tamyiz, shine balaga ko kuma mallakar hankali. Dole sai mutumin da yake baligi shine sharaɗin ingancin azumin shi. Kaga yaro azumin shi ba zai zama to ingantacce ba sai ya zama balaga, ya zama baligi. An gane ko? Da haka na cikin sharaɗin ingancin azumi dole ya zama to baligi. An gane ko? Sannan sharaɗin ingancin azumi na uku shine al'aqalu, shine hankali. Dole a same ka kana da hankali. Mahaukacin ya azumi, azumi bai yi ba, ko wanda shiriri ta kama shi, azumin shi bai yi ba. Dole sai an samu al'aqalu, cikakken hankali. Kana cikin maye ba azumi, dole a same kana mai cikakken hankali, sannan a samu ingancin azuminka. Sannan shar'i na huɗu shine al-qudra at-tamma, shine iko. A nan ne malamai suka shine ka gabar lafiya menene zai aje, dole ya zama kana da iko. A musulunci akwai kudura a komai, a ibada akwai al-qudra. Da haka azumi dole ka same kana mai iyawa, kana mai iya azumin. Misali mace mai ciki, kaga dole ba za ta iya ba, dole ta aje azumi. Ko mai shayarwa, dan kai ya wahala, dole ta aje azumi da makamancin haka. Sannan sharadi na ƙarshe cikin sharadin inganci azumi shine at-tahara, tsarkaka. Wannan kuma ya shafi especially ga mata masu jinin al'ada. In jinin al'ada ya zo miki, dole azumin ki na ran nan babu shi har sai kin tsarkaka, kin ƙara jinin al'ada. In ma jinin biki ne, azumi ya tsaya daga radda kika fara jinin biki. Daga radda jinin biki ya zo miki, ko ma da ranar azumi ya ƙare, sai kin fita daga jinin biki ko jinin nifasi da makamantansu. Da haka wannan suna sharuɗa guda biyar na inganci azumi, wanda sai da su azumi yake samun inganci. Idan wannan bidiyo ya burge ka, kai mana like, ka yi share zuwa ga yan mana, ka yaɗa wa yan uwa su masu amfana insha Allah. Na gode, magama a darasin mu na gaba wanda za mu bayani akan kuma sunnonin azumi insha Allah.